Tabbas mun zub da hawaye, sannan mun yi baƙin ciki, mun yi Allah wadai ga abin da ya faru da kuma wannan DPO da abin da ya aikata game da abin da ya faru da Ummul Khairi a cikin jihar Kaduna a Marabar Jos. Ta yi dai gwamna Uba Sani shi ma dai ya fito ya bayyana abin da ya kamata a ce daman ya bayyana da kuma ɗaukar alƙawarin da ya kamata a ce daman ya ɗauka, kuma ce nauyin shi ne wanda ya kamata a ce ba ma iya alƙawari zai ɗauka ba, tare da ɗaukar mataki ga ɗan sandan da ya aikata wannan lamari da kuma dukkanin masu hannu da shuni a aikata wannan lamari. Tuni dai ya saka wannan labari suka bayyana cewa gwamna Uba Sani ya alƙawarin ɗaukar nauyin 'ya'yan marigayya Ummul Khairi har zuwa girmansu. Gwamna Uba Sani a yammacin yau Asabar ya kai ziyarar gaisuwa ta'aziyya marigayiya Ummul Khairi a Marabar Jos. Gwamna Uba Sani ya jajanta wa Malam Aliyu, mijin Ummul Khairi, da sauran iyalanta ga makusantanta, kuma ya yi alƙawarin tabbatar da hukunta waɗanda suke da hannu kan kisan marigayiyar. Sannan gwamna ya yi alƙawarin taimakawa Malam Aliyu tare da ɗaukar nauyin yaran da bari har zuwa lokacin da su girma. Sa'annan dai gwamna Uba Sani ya ci alwashin cewa sai an hukunta mutum 41 da ake tuhuma bisa gurfanarsu a gaban kotu da aikata wannan mummunan laifi wanda suka mata kisan gilla a gaban hukumar 'yan sanda. Sannan za ku ga bidiyo mata ne dai ya ɓalla yadda ɗan sandan ya fito da Ummul Khairi, sannan ya kawo ta gaban mutane, sannan suka mata dukan tsiya, sannan suka babbaka mata wuta suka ƙona ta. Tabbas wannan lamari ne wanda ya taɓa mutane sosai. Sannan jin wannan labari na ƙara tabbatar ma da cewa mutanen mu tabbas a hali yanzu lamarin suna ƙara ta'azzara. An aikata mutane munanan abubuwa masu yawa, sannan suna ganin cewa tamkar 'yan sanda ba sa ɗaukar mataki, hukuma, gwamnati. Wannan na ƙara nuna mana cewa gwamnati ta taɓarɓare wadda al'umma sun fara rasa tsammani da kuma ɗaukar matakin da ya kamata ga dukkanin masu aikata laifi. Amma sai dai har yanzu akwai wani abu ɗaya wanda ya kamata a ce hukuma su ma sun gane. Dukkan wanda aka kama fa yana da haƙƙin cewa a bincike a gano cewa mai laifi ne ko kuma dai akasin haka. Ba wai da mutane su rasa hope a kanku ba, kun ga ɗauko masu laifi kuna ba su a hannunsu, suna ɗaukar doka a hannunsu. Wannan abin da ya faru izina ne. Baiwar Allah nan ba mai laifi ba ce ba, amma da ƙarshe ga abin da ya faru da ita nan. Allah ya ji kanta, sannan kuma Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna ce makomarta. Ya kamata a ce masu laifi a hukunta su idan an kama su, ba wai a ba al'umma su su hukunta su ba. Me amfanin kotu? Sannan me amfanin 'yan sanda? Me amfanin doka idan har al'umma sun ga ɗaukan mataki a kansu? Za mu kuma rayuwa ne irin ta dabbobi. A wani lokacin kakan iya kare kanka, ba idan 'yan sanda ya kama mutum ba ya ba al'umma su masu ɗau mataki da suka ga dama a kan shi, har ma ta kai da kisan kai, bayan babu tabbacin cewa wannan mai laifi ce ko kuma dai akasin haka. Abin da ya faru da Ummul Khairi mummunar ƙaddara ce, kuma mun san da cewa jarabawa ne wadda ta same ta, wanda za mu yi addu'a cewa Allah ka kiyaye dukkan wani musulmi ga irin wannan mummunar jarabawa. Ita ma ta fara kanta tsautsayi ne, sannan kuma ƙaddara ce. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna ce makomarta. ‘Ya'yanta kuma Allah ya sa wa'inda za a amfana ne, don mutane dama sun fito sun ɗau alƙawarin kare haƙƙin ‘ya'yanta da kuma ɗaukar nauyinsu. Yanzu kuma ga gwamna Uba Sani shi ma da ya fito ya bayyana wannan kalamai game da ɗaukar nauyinta, ɗaukar nauyin 'ya'yan nata har zuwa girmansu. Sa'annan kuma President na gidan wata jarida shi ma ya fito ya ɗau nauyinsu, ya ce har zuwa lokacin aurensu zai ɗau nauyin 'ya'yan nata. So dan shi haka Allah ke lamarin shi. A lokacin da kai rashin wani, a lokacin Allah zai ɓullo ma da wasu hanyoyi da dama na taimako a dukkanin abin da ya faru. A kuma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi kuma zai fito ma da mafitar da cancanta da kai da kuma hanyar da za ka samu dama ka samu taimako a cikin rayuwarka. To da Allah ya kyauta.